Mamaki, abin mamaki, wata mata ta haifi yara 10 a lokaci guda, ta karya tarihin duniya. Wata mata 'yar ƙasar Afirka ta Kudu, Gosiame Thamara Sithole, ta samu ƙaruwa da haihuwar jarirai har guda 10. Tamara, mahaifiya ga 'ya'ya tagwaye 'yan shekara 6, ta haihu a wata 7 da kwana 7 a asibitin Pretoria. Mijinta cike da farin ciki ya ce jariran da aka haifa maza ne bakwai da mata uku. Ya ƙara da cewa haihuwar yaran ta sa shi cikin murna da farin ciki. Gosiame Thamara, mai shekaru 37, ta haifi yara jarirai 10 a daren Litinin 7 ga watan Yuni. Mahaifiyar ta yi tsammanin za ta haifi yara takwas kamar yadda aka nuna a lokacin haihuwar, amma an sake samun ƙarin jarirai biyu yayin haihuwar. A kan wasu rahotanni da wasu kafafen yaɗa labarai suka fitar, Tamara ta haifi yaranta maza bakwai da mata uku ta hanyar fiɗa a cikin asibitin Pretoria. Yanzu ta zama uwa mai yara 12 tun da dama tana da tagwaye 'yan shekaru 6. A cewar mijinta Teboho, cikin matar tasa kyauta ce daga Allah domin ba ta taɓa shan kowane irin maganin haihuwa ba. A wata hira da aka yi da ita wata ɗaya da ta gabata kafin ta haihu, mahaifiyar mai yara 12 a yanzu ta ce ta kaɗu matuƙa lokacin da aka sanar da ita cewa za ta haifi yara da yawa. Wahalar ciki mara misaltuwa. Bincike da aka yi a farkon shekara ya nuna tana ɗauke da yara takwas, amma daga baya binciken ya nuna yara 10 ne. Sauran jarirai biyu ba a iya gano su ba a lokacin ƙyanƙyasan, sun bi bututu mai wuyar ganewa. Ta tuna yadda ta kasance cikin shakku lokacin da aka sanar da ita cewa tana tsammanin yara da yawa, sannan kuma ta ji tsoron yiwuwar ko za su rayu. Mijinta, wadda ba shi da aikin yi a yanzu, ya ce ya yi matuƙar farin ciki da zuwan jariransa duniya. "Na ji kamar ina ɗaya daga cikin 'ya'yan Allah, amma har yanzu na kasa gaskatawa. Na ƙosa in ji na riƙe su a hannuna," inji shi.